Da shugabanmu Malam Abdulaziz Wafa da sauran maluma da ke kasa na majima da mu ƙananan almajirai, halaran iyayena maza da mata da ‘yan uwayena wayanda muke almajirai ba mu guje ba muna ɗaukan karatu, da jama'a na wannan unguwa waɗanda ke fili da waɗanda ke gida duka, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ala ayyi halin, maluma na cewa shi bawa kaman alkalami ne hannun mai rubutu. Alkalami bai da yanda yake so ya yi da kansa, sai dai shi mai rubutun zai sarrafa alkalamin yadda ya ga dama. Mun zo matsayinmu mu ji wa'azi, umarni daga babban yayanmu kuma shine shugaban wannan tafiya, ya nema a faɗi kalma ko kalmatai. In ka ji zancen kamar akwai gajiyawa ciki, dama ba shiryawa aka yi ba. In ka ji zance da ya kayantar, ƙoƙarin malumanmu ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam ya ba da maudu'i a yi zance kan fikihu. Fikihu kuma wani gona ne wanda yake mai girman gaske. Yanzu zan duba ta ina zan yanko yadda za a yi mu ci amfani mu duka. Ko kafin haka, wani malami yana cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة فلما نظروا فيها وعلموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu bayi waɗanda yake masu hankali, da yake hankalinsu ya cika, sai suka yi wa duniya saki uku, ba su ba duniya. Sa'an nan suka ji tsoron fitina. A yayin da suka yi duba cikin duniya suka hango duniya ba wurin zama ba ne, sai suka mai da duniya kamar ruwa. Sa'an nan suka riki ayyukan kirki ya zamo jirgin ruwa. Kaga in ana ruwa, balle in ya cika cikin rafi, in kwale-kwalen ka bai da kyau, kusan kamar hallaka ne. To waɗanda yake masu hankali sun mai da duniya kamar ruwa ne, suka riƙe ayyukan kirki ya zamo shi ne jirgin ruwa ko abin hawansu. Za mu yi zance a gwargwado a cikin fikihu akan muhimmin maudu'i wanda ake mai suna da as-salatu, shi ne sallah. Wannan kuwa abu ne da yake shi ne farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai fara tambayan bawa a wurin ibada in kiyama ya kai. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma umiru, ba a umurci mutane ba, illa liya'budullah, face su kadaita Allah da bauta, mukhlisina lahu din, suna masu sarkake addini ga Ubangiji, wa yuqimu salata, su sayar da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima, yin haka ita ce addini madaidaiciya. Anan Allah ya ambaci sayar da sallah iya ita kade addini madaidaiciya, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa awwal ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, fa idza wujidat tamatan qubilat wasa'iru amaliha, fa idza wujidat naqisatan ruddat wasa'iru amaliha.
Ya ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kai a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. In an binciki sallan nan, aka samu sallan ta yi daidai, za a karbi sallan da sauran aikin da kai ko da bai yi kyau ba. Amma idan aka samu sallan nan ba ta yi daidai ba, za a kore sallan, sauran aiki da kai duka ko da ka yi da kyau, in dai sallah bai yi ba, za a kore wannan aiki. To saboda wannan, sallah yana da muhimmanci. Sallah wannan yana daga cikin sirrin da ke tabbatar muna sirrin Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saya ya yi sallah, ya tabbatar yana godiya zuwa ga Allah. Na biyu, yana tabbatar mana da sirrin Isra'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda arifawa ke cewa, in ka saya yin sallah, sayuwanka kai zatiyan kanka a wurin kabbaran harma da karatun Fatiha, kana rubuta alif. Na biyu, in ka je a wurin ruku'i, ruku'inka yana rubuta muna ha'un. In ka je a wurin sujjada ka nade kanka, wannan yana rubuta muna mimun. In ka zauna zaman tayya, wannan yana rubuta muna dalun. Ga alif, ga ha'un, ga mimun, ga dalun. Me ake nufi? Ahmadu. Mana kana godiya zuwa ga Allah. Wani irin godiya? Shine ahmadullah ala ni'matil islami. Ina godiya zuwa ga Allah da ni'imar nan na musulunci. Annabi Musa alaihi salam, yadda Allah ya tabbata gare shi, zai wuce cikin wani daji, sai yana jin wani murya, muryar na cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ya komo baya, ya shiga cikin wannan daji, ya ga wake godiyan Allah cikin kurman dajin ga. Sai tarar da ga wani bawan Allah, na farko makaho ne bai gani, gurgu ne bai da kafan tafiya, sa'an nan kuma kuturu ne. Wayanda cururuta duka kowanne yana da sanani, amma duk da wanga sanani, bawan Allah nan na cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Annabi Musa sai ya ce, duka irin halin da kake ciki, godiyan Allah me kake yi? Sai ce, ina godiya wa Allah ne akan ni'imar addinin musulunci. In wannan mai wanga siffa ya yi godiya saboda wanga addini na musulunci, a zamanin su addinin musulunci bai bayyana ba, addinin da suke yi sabanin wannan, akwai ire-iren ababen da muke yi amma ya yi daban da nasu. Shi da ya faɗi haka, da kai da ke cikin wanga zamani, wane ne aura ya gode ma Allah? Ba kai ba. Isa dole mu ne mu gode wa Allah. Sallah yana da al'aqwalu, yana da al'af'alu, yana da al'ahwalu. Sallah yana da zantuttuka da ake faɗi a ciki. Sallah yana da ayyuka da ake yi a ciki. Sallah yana da hali da ake samu a ciki. Daga ina ake fara al'af'alun sallah, ayyuka na sallah? A lokacin da bawa ya yi ruku'i, ka fara af'alun sallah kenan, ayyuka da ake yi cikin sallah. Zai yi mutum ya ce ai sayuwa ma yana daga cikin al'af'alu, ayyuka na sallah. Eh, al'adar mutum ko da ba yana sallah ba ne, ka same shi yana saye, al'adar mutum. Amma ba al'adar mutum ne in bai sallah ya ruku'i ba, ka taba gani? A'a, sai dai in mutum zai yi sallah ya yi ruku'i. Bisa daga kan ruku'i al'af'alu, ayyukan sallah yake farawa. Al'akwalu, zantuttuka da ake yi cikin sallah, ina yake farawa? Yana farawa ne a wurin kabbaran harama. Sannan al'ahwalu, haloli na sallah, shi bai da inda yake farawa, bai da inda yake karewa, yana lizumce da mutum ne ko da ka mutu. A nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna salata ya'muru bi yanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Sallah yana hani ga barin alfasha da abin da shari'a aka ki. A nan malumma ke ba da wani guntun hikaya. Wata baiwan Allah, wani bawan Allah ya nuface ta da biyan buƙata, amma ba ta hanyar aure ba. Ita ko mai miji ne. Sai ta ba mijinta labari ga abin da wani ya nema a gare ni. Sai mijinta ya ce mata, ita koma ta gaya mai ya bi mijinta nan sallah kwanuka 40, sannan ya zo ta biya bukatarsa. Da ta zo wurinsa ta ba shi labari, mijina ya ce in dai kana so in biya bukatanka, ka bi ni sallah kwanuka 40, ka zo na biya bukatanka. Bai yi gaddama ba, ya saya bayan mijinta ya yi sallah kwanuka daidai 40. Wa'adi na cika, sai ita wannan mata ta waiwaye shi, ta ce, na zo in biya bukatanka. Sai ya ce, daga yau na tuba. Tun da na saya bayan mijinki na yi sallah, sai na ji kamar an yaye sabon Allah cikin zuciyana. To in sallanka bai horonka ga barin mugun aiki, kenan sallanka bai yi kyau ba. Sai muka ce sallah yana karantar da mu Isra'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da kai mai sallah kai alwala, ka guzar da dauda da ke jikinka. Wannan wani rabo ne a cikin Isra'il manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sha dare da shi daga ɗakin Ummu Hani zuwa Baitul Maqdis. Kafin a fita da shi daga ɗakin Ummu Hani, sai da Jibrilu ya sada kirjinsa na biyu, ya cire wani abu wanda yake rabo ne na shaitan, sa'an nan ya hau buraka suka je Baitul Maqdis. Cire wanga dauda shi ke fassara muna alwallan da kai za ka je ka yi sallah, an fidda dauda da gabobin jikinka ya aikata. Kai mai sallah, in ka kai bakin ƙofar masallaci, za ka cire takalmi, sa'an nan ka shiga masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hau buraka ya kai Baitul Maqdis, sai da ya sauka sannan ya shiga masallaci. Cire takalminka yana fassara saukan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan buraka. Wani hikima ke cikin Allah ya doki Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ɗakin Ummu Hani ya kai shi Baitul Maqdis? A Allah ya iya sha dare da shi daga wurin ya ciyar da shi zuwa sama. Allah bai yi haka ba, sai ya kai shi Baitul Maqdis. Mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya so mu. Malumma suka ce in kiyama ya kai, ba saman nan za a yi tashin kiyama ba, akan doron kasa za a yi tashin kiyama. Amma wannan kasa da muke kai da yake an yi sabon Allah da yawa, za a nade a jingina bai ɗaya, a shimfida sabon kasa. Yawma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was-samawati matwiyatun bi yaminihi. Rana kenan da za a musanya wannan kasa ba wanda muke kan gaba. Sai mutum ya tambaya, to yanzu a lokacin ina bayi duka muke? Muna cikin ikon nan na Allah, Allah na riƙe da mu. Za a jingina wannan kasa a bai ɗaya, a shimfida sabon kasa. Ina za a yi wanga tashin kiyama? A Baitul Maqdis. Baitul Maqdis za a yi hisabi, a yi wa kowa abin da ya cancanta. Dan wuta ya je wuta, Allah ya kiyaye mu, dan aljanna ya je aljanna. To me yasa Allah ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka kasan Baitul Maqdis? Saboda zafin ranar tashin kiyama, mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sauƙi. Baitul Maqdis, wannan masallaci tana da abin al'ajabi. In mutum mutumin kirki ne ya shiga wannan masallaci zai yi sallah, inuwansa a jikin bango sai ya zamo kamar haske na fitilan da in kai mutumin kirki ne.
In mugun mutum ya shiga a cikin Baitul Maqdis zai yi sallah, saboda yawan sabon Allah sai inuwar shi yayi baki kaman gawayi. Maluma suka ce dalili kenan da yasa miyagun mutane ba su cika shiga Baitul Maqdis suna sallah ba. Ya kai bawan Allah mai sallah, a lokacin da ka shiga masallaci an so ka yi tahiyatul masjid, ka gaida masallaci. Wannan ya tunasar min da wani labari da aka bani. Wai wani malami ne yana makaranta, yana karantar da almajirai a cikin masallaci. Sai ga wani babban malami da babban rawani, manyan kaya ya shigo. Shi wannan malamin sai ya ji tsoro kar wala Allah wanda ya shigo na wani babban shehu ne zai kama shi kuskure a wurin karatu. Sai ce bari ya malamin dabara ya gani. Sai ce, "Malam, baka gaida masallaci ba." Sai ce, "Na manta." Sai tashi masallaci sanda rana. Sai ce, "Ai jama'a, mu yi karatu, a shi saroro ne." Gaisuwar masallaci ba irin yadda muke gaisuwa ba, shine rak'ataini ko rak'atani khafifatani, raka'o'i guda biyu masu sauƙi da ka shigo masallaci, lokacin da nafila ya halatta ka yi nafila raka'a biyu, sa'an nan ka zauna. Nafilan ka rak'ataini da kayin nan, me yake nuna muna? Yana nuna muna ciruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga makamul malakuti zuwa makamul mulki. Annabi ya ciru daga wurin zai je zuwa ga Ubangiji. Kai mai sallah, ina ka samu maimaita raka'o'i, raka'a a maimaita a nan, nan a komo a maimaita, ina ka samu wannan? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra wal Miraj, ya ga mala'iku suna cikin siffofi ibada daban-daban. Akwai mala'ikan da ya kabbara harma, Allahu akbar, inda ya saura kenan. Akwai wanda ya fara bismillahir rahmanir rahim, ibadar shi kenan. Akwai wanda ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ibadar shi kenan. Akwai wanda ya zo maliki yawmiddin, ibadar shi kenan, har zuwa ƙarshe. Akwai wanda shi sayuwa kawai shi da ibadarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi shauƙin irin ibada da suke yi, sai Allah ya ce, "Zan tattara wa'anda ibadu duka in ba al'ummanka." Dalilin a ba mu sallah, muna ruku'i, muna sujjada, muna kabbaran harma, ibadu waɗannan mala'ikun nan duka an tattara an ba mu. Sa'annan in ka komo a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi salloli 50, Annabi Musa na ce mai, "Koma a rage, koma a rage." Eh, wannan zahirin zance ne, amma hakikanin zance wannan matsayi yana nuna muna matsayin makama qaba kausaini au adna. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka lura sallah in an yi in sallah mai raka'a uku, mai raka'a huɗu ne, in an yi raka'a biyu sai a zamana a yi tayya, sa'annan a tashi. In ka lura, raka'o'in biyun farko Fatiha da sura, Fatiha da sura. Raka'o'i na biyun ƙarshe Fatiha kawai ba sura. Wanda ya fi sauƙi? Na biyu ya fi sauƙi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma, Allah a rage, Allah a rage, Allah a rage, da Allah zai rage sai ya rage biyun ƙarshe. Raka'a biyun farko ka yi Fatiha da sura mai tsawo, raka'a na biyun ƙarshe ka yi Fatiha kawai, ba ka yin sura. Sa'an nan ka lura, in ka yi raka'a biyun farko kana zama ka huta, sa'an nan ka tashi ka kawo raka'a na biyu ko na uku ko na huɗu, ka cika sallan ya cika. Wannan me yake nuna muna? Yana nuna muna ganin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Ubangijinsa, suka yi gaisuwa, suka yi sallama. Isa duk sallah da za ka yi kana fassara matsayin Isra'i wal Mi'raj na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zance na na ƙarshe in ajiye abin magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah tana da wata amfani mai girman gaske a cikin mai sallah. Ita sallah haske ne, ba ta haskaka kowa Sai dai zuciyar mai sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idanuna a cikin sallah. In ranka ya bata, balle in ka yi hushi, in kana son ka sauka, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu kafin ka kare sallan nan, fushinkan nan zai sauka. To Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi na katari, ƙoƙarin malumman mu ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Na kuskure kuma, dama mun riga mun ce mu almajirai da kuma kanana, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Wa ila waqtin liqa, yaf'alu Allahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga babban malaminmu, shine Fadilatul Ustaz Harun Muhammad Jibril. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, in kun duba agogo, an buga ƙarfe 10. Shi sa za mu ba babban malaminmu, shine a Sheikh Ilyas, wanda muka fi sani da Malam Agege, yake shi ma malami ne na fikihu, zai dai mana khulasan maganan da Malam Haruna ya yi cikin minti 5 ko 4 da rabi. Minti 5 ya so. Bayan ya gama, an kawo tambaya biyu, za mu ba malaminmu ya ansa wannan tambayan nan. To, akaramakallah. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله على كل حال سوى الكفر والضلالة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Babu shakka an ce mu yi ta'aliki bisa kan abin da babban malaminmu Malam Harun Muhammad Sa'id, Harun Muhammad Jibril Attijani ya yi zance a kai. Na jin zance na sallah ba abin da za mu faɗi mu kara kan abin da malam ya faɗi, sai dai a kiyaye sallah, a kiyaye okatan sallah, a kula da sallah, a bar wasa da sallah, saboda as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Sallah ita ce gimshiki, babban fila ko kuwa foundation na musulunci, bayan ka shaida babu abin bautatawa da gaskiya sai dai Allah. Kan da ka kiyaye sallah, ka zo da ita yanda ake buƙata, kamar ka sayar da addini ne gaba ɗaya. Kan da kuma ka rusar da sallah, ka yi ta yadda ka ga dama, kamar ka rusar da addini ne gaba ɗaya. Sa'ilin nan, kamar yadda malam ya faɗi, farkon abin da za a yi maka hisabi a kai a ran tashin kiyama shine sallah. To amma abin da nake so, da yake lokaci ya tafi, kuma maudu'i na ne, sai kaina na ciwo. Malam an tura mai ne, kuma sai Allah ya taimake shi ya yi baya fiye da muke zata. To in ba haka ba, na fi son in hallale tambayu da ke kumshe da sallah, saboda sallah yana da wuya. Mutum na sallah shekaru 50 bai iya sallah ba. To shi sa da mun niyyar mu hallale waɗansu tambayu ne.
Me hallalewa?
Ma'ana mu warware wani ababen da ba mu fahimta game da batun sallah. Kamar misali, mutum ne ka shigo masallaci, sai ga limami ya yi ruku'i, kai kuma an ce ma takbiratul ihram, Wajibi ne. In za ka saya kai niyya kai Allahu akbar kabir, limami ya tashi, ka rasa wannan raka'a, ya ya kamata kai? In ka zo ka bi limamin gaba ɗaya, baka da sallah, baka samu raka'a ba. In kuma za ka saya ka shagala da niyya da kabbara, liman ya taso ya baka, kuma ka rasa wannan raka'a, ya ya kamata ka yi? Lokacin da limami ya tafi, Allah ya sa ka taɗa shi yana ruku'i, za ka iya kai niyya kai kabbara ka bi shi, bai taso ba, to wannan shi ya fi. Amma in ka san za ka saya ka yi niyya ka yi kabbara ka bi shi ya taso, ka yi niyya ka ɗauki kabbara ɗaya ka je da shi ruku'i, ba na baka kabbara biyu. Takbiratul ihramun kan nan ya saya maka matsayin kabbarar ruku'in da kai. Kaga lokacin ka same shi sauƙi, ba ka rasa wannan raka'a in ka shigo ka da haka. Sa'ilin nan akwai abin da in mutum na sallah sai ka tashi ka bar liman, wani na baya ka ji Allahu akbar, sai kai ka taso, da ka tashi liman bai taso ba tukun, yana cikin sujjada ko kuwa ruku'i, sallarka ya bata? A sallarka bai bata ba. Koma sujjadan, in limami ya taso ka biyo shi, ba abin da ya samu sallarka. Kada ka ji an ce akwai yayan liman, kanin liman, saran liman, wannan duk ijtihadi ne na malummanmu. To amma hakikanin shari'a ko kuwa fikihu, gabanin sallan mutum ya bata in yana bin liman, shine in ya wuce liman, ya wuce liman har ya wuce rabin sallah, lokacin sallar ka ke batawa. Amma in mukaddara sallan magaruba raka'a uku ne, cikin raka'a farko za a je ruku'i ka je ka bar liman, za a tashi ka taso ka bar liman, za a je sujada ka je ka bar liman, za a tashi ka taso ka bar liman, cikin raka'a ɗaya full sallar ka bai bata ba. Muna fahimta? Inda sallar ka zai bata shine in ka wuce liman rabin sallah. To amma duk wanda yake bai kai rabin sallah ba, sallar ka na nan. Wanda shine jawabin fikihu wanda ke maluma sun fi tabbata a kai. Haka in kana zaune wurin tayya kana bin liman, akwai waɗanda yake in ya saya sallah yana zama har ya shagala ya manta da kanshi. Limami na zaune ana tayya, in ya zauna bai tayya, hankalin shi na wani wuri, da an yi sallama sai shi ma ya yi sallama. To bai yi tayya ba, kuna ga yana da sallah? Bai yi tayya ba, an yi zama tare da shi, ana tayya yana tunanin ball, ana tayya yana tunanin wani abin da ya dame shi a cikin rayuwa, ya manta bai yi tayyan ba. Yana zaune dai haka amma ba hankali shi cikin sallah. Da liman ya yi salamu alaikum, shi hankali shi ya komo, sai shi ma ya yi salamu alaikum. Sallarsa ya cika ko bai cika ba? A mazhabin Imamu Malik sallar shi ya cika. Amma a mazhabin Imamu Shafi'i da yake shi wurin shi zama da tayya da sallama duka wajibi ne. Shi yasa in baka yi tayya ba sallar ka bai cika ba, sai ka yi tayyan sannan sallar ka ya cika. Amma mazhabin Imamu Malik tayya ba dole ba ne, sunna ne mu'akkada, sallama da zaman nan shi ne farilla. To shi yasa in ka zauna in ya dace mantuwa ya zo ba ka yi tayyan ba, ba laifi in liman ya yi sallama ka iya kai wa manzon Allah salati ka yi sallama, sallar ka yayi. Ubangiji mu Allah ya sa mu gane. Sa'annan wurin nasuwan sallah, ƙarshen zance na kenan, tambayar sallah na da yawa. Wurin nasuwan sallah, kada ka masa kanka wurin nasuwa.
Ko wurin dibiya hannu ko sake hannu, wayan ga gaddama da ake yi duka bata shafi sallah ba. In ka dibiya hannunka kai sallah, sallarka ya cika. In ka sake hannunka kai sallah, sallarka ya cika. Amma kai ka duba sakewan da kamawan, wanciki zai fi baka nasuwa cikin sallah? In kamu ya fi baka nasuwa, to ka kame kai sallah. Amma in ka fai kiba, an kai haka ka gaji. Sakewan ya fi baka nasuwa, kai ma ka sake kai sallah. Kowaye wannan yana da sallah. To akwai wani da yake zai ba da sallah a masallaci daga Sawaba, a masallaci kuma shahararre, bari bar batun masallaci. Limami ya saya ya nasu matukan nasuwa, nasuwa na tasinna na Annabi Muhammad. Ya kame jikin shi, ya riƙe, ya mashi, a cikin shi bai da kyau. Cikin limanci ana shi ba ya yi kara.
Aradu.
Shi kenan yanzu limami yadda zai ya jawo wani ya zan magana.
To.
Kuma zai iya tafi don ya ji kowa ya ji. To kaga wannan ka masar da kanka kenan. Nasuwa ake so ba masuwa ba. To Allah ya sa ku gane.
Na'am.
Inda muka haɗu za mu cika. Wa akhir da'wana alhamdulillah.
Ba an yi dawanka kenan ba, akwai tambaya ya zo game da batun sallah ne, ya dace kenan. Mai tambaya, wanda suka yi tambaya biyu da zo ku yi haƙuri, wanga saboda tambayan sallah ne za mu gabatar da shi a gurguje, lokacinmu ya kai, malam zai mana jawabi a taƙaice. Mai tambaya ne yake tambaya, ya ce menene hukuncin bin sallah? Bi ma'ana kai ka zo ka tarar da liman ya yi sallan shi tare da jama'a, misali a ce mutum ɗaya ne ka zo ka tarar ya tashi masbuki ne, bayan liman ya yi sallama sai ya tashi zai cika sallan shi, she wannan shi kuma ya zo ya bi wannan mamu, da shi wannan ya sallama, shi ma wannan ya tashi zai cika nashi, she wannan kuma ya shigo shi ma ya join shi, wannan kuma haka nan aka, yaya hukuncin wanga sallah? Ya ce inda yake aiki so da yawa ire-iren wannan sallah yana da yawa, yana buƙatar malam a masa bayani shafiya.
To Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na je wanga jawabi sauƙi ne a wurin mazhabin Imam Malik. A mazhabinmu wanda yake ya bi limami bai yiwa ya zama kuma limami ga wani daban. Ma'ana in ya bi liman ko da raka a ɗaya ya samu, bai yiwa wani ya zo ya bi shi sallah. In wani ya zo ya bi shi sallah, bai shi bai da sallah sai in ya sake sallah. Wannan mazhabin Imam Malik kenan. Amma mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal shi wannan yayi wannan kenan kake gani in mutum ya bi limami ya samu raka'a biyu ko ɗaya, in zai cika su wurinsu ya yi wani ya zo ya bi shi, saboda kada fauda ya yi yawa cikin masallaci. Jawabinsu shine in wannan na sai yana sallarsa, ga wa'anda kuma sun zo, maimakon su bi shi sai shi ma je saya wani wuri. Wannan buɗe baki da karatun Qur'ani, wannan buɗe baki da karatun Qur'ani. Kaga lokacin kamar masallaci ya yi abu kenan, ya zama kamar kasuwa. Sai suka ce saboda haka kai da ka shigo ka bi wannan, da yake kowanne yana ba da farillarsa ne. Su a jawabi su kowanne yana ba da farillansa. Tun da wannan ya bi limamin wancan bai samu ya cika ba, kan da ka zo yanzu ka iya ka bi shi, amma kana ba da farillanka ne, shi ma yana ba da farillansa. Suka ce ko da nafula mutum ke yi, ka iya ka bi shi da sallan farilla.
To amma wannan a mazhabin mu, mu mazhabin Imam Malik bai dace ba. Bisa in kan mazhabin mu bai yiwuwa in wani ya bi limami ka zo ka bi shi sallah, mu saya kan wannan. In wani ya bi limami bai yiwuwa kai ka bi shi sallah. Cikon bayani, bai yiwuwa in mutum na sallan magaruba ka zo ka yi niyyar sallan azafar ka bi shi, wannan kuma bai yiwuwa. Amma a mazhabin su yayi, sun ce in sallan iri ɗaya ne, misali azafar da la'asar kusan iri ɗaya ne, raka duka ana shiru, raka a biyun farko ana Fatiha da sura, raka a biyun ƙarshe ba Fatiha da sura, sallan ɗaya ne. Sai sa ka iya ka zo in ana la'asar ka yi niyyar azafar ka bi. Wannan duka mazhabin Imam Ahmad ne, ba su cikin mazhabin Imam Malik. Mu mazhabin mu bai yi sam ka zo ka bi da wani niyyar wani sallah bayan wani sallah daban, wannan bai yiwuwa. Allah ya sa mu gane.
Malam, kamar mu West Africa, Malikiya muke bi ko Shafi'iya muke bi? Yasa wanne ne zai fi dacewa da mu?
A West Africa mu 'yan mazhabin Maliki ne, mazhabinmu shi ne Maliki. Kuma da yake ba a son gaddama, so da yawa in karatu ma ka je yi ka san Larabawa, ana iya tambaye ka wani gari ka fito, in ka ce nan an san mazhabinku, sai a gwada maka fikiru dace da mazhabinku, kada ka zo ka yi rikici. To amma waɗansu da yake amanarsu ya yi kankani, su suna so su wanzar da mazhabinsu, su rinjayi kowane mazhabi. In ka zo wurinsu sai a bata mazhabin naka a gwada musu, a gwada maka, sai a kawo wani mazhabi daban a baka. Shi yasa ka a zo gida kaga kamar naka wani ababen ya saba. Duka ne suna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kada sallah ya zamo kamar wasa, wayan ga da yadda suke yin nasu, wayan ga da yadda suke yin nasu a cikin unguwa guda. Shi yasa mu muke bin mazhabin Maliki, wayan su can na bin mazhabin Imamu Ahmad ibn Hanbal, wayan suna bin mazhabin Imamu Abu Hanifa, wayan suna bin mazhabin Imamu Shafi'i. Kamar ka je Europe ka samu da yawanci su ya mazhabin Imamu Abu Hanifa ne. In ka je Khalij ka same su yan Imamu Ahmad ibn Hanbal ne. In ka zo nan rabin Iraq da sauran ka same su Imamu Shafi'i ne da kuma rabin Europe. In ka zo nan Afirka ka same mu mazhabin Imamu Malik ne da kuma Madina. To haka ne abin yake tafiya, Allah ya sa mu gane.
To, mun ji bayani da malam ya mana. Mu dai West Africa mazhaban Malikiya muke bi. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shi Madina yake, mutumin Madina kenan. Yasa Madinan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan mazhabin da suke bi mu ma kan shi muke. Madina inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, kan mazhabinsu muke bi. Shine kaka da ce mazhaban Malikiya ka ɗauka kuma ta ina kuma aka samu wannan mazhaban da yan Madinan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bi, kan shi mu muke. Shi yasa bayanin da malam ya mana na bai yiwuwa kana sallah, misali ana la'asar ka zo ka yi niyan azafar ka bi, ko ana magrib ka yi niyan azafar ka bi, mazhaban mu bai dace da wannan ba. Wayanda nasu ya dace shi malam ya mana bayanin nan. Ko a hankali kai da kanka ka duba, kai ne za ka Tamale, wani kuma za shi Accra da motan shi, ka ce malam barin zo bi ka mun kai hanyar sauka. Don Allah kai da kanka kai ma kanka gaskiya, sai ya kama hanyar tek, kai kuma wai kai za ka Tamal, amma wai za ka bi shi ka sauka hanya. Irin shi kenan, kai kana azafar, wanga na lisha ko magrib, ka ce za ka yi niyya ka bi shi, ko wanga na farilla kai za ka yi nafila, sallan ku ba ɗaya ba ne. To Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na biyu wanda lokaci da ya riga ya ƙwace, a gurguje